Ministar gwamnatin Buhari Sadiya Umar Farouq za ta bayyana a gaban EFCC. Jirgin helikwafta na sojin Uganda ya rikito kan wani gida. Hisba ta ce ta kama babbar mota maƙare da dubban kwalaben giya a Kano. Bama-bamai sun kashe mutum 73 a kusa da kabarin Janar Qasim Soleimani. A fagen wasanni kuma za ku ji cewa Pape Sarr na Senegal ya tsananta yarjejeniyar zama a Tottenham zuwa shekara 2030.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Kanin labaran kenan. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Rukayya Muhammad. Rahotanni sun ce ministar jin ƙai a gwamnatin Muhammadu Buhari, Sadiya Umar Farouq, za ta bayyana a ofishin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC bisa zargin almundahanar naira biliyan 37. Bayanai sun ce a makon jiya ne hukumar ta aika wa tsohuwar minista goron gayyata sakamakon wani bincike da hukumar ta ƙaddamar akan aikace-aikacen ma'aikatarta a lokacin da take riƙe da muƙamin tsawon shekara 6. Ana bincikenta ne akan zargin hannu a badakalar halasta kuɗin haram na fiye da naira biliyan 37 da miliyan 170 da wani ɗan kwangila James Okwete ya aikata. Wata majiya a EFCC ta tabbatar wa BBC cewa ba shakka hukumar ta gayyaci tsohuwar ministar, amma bai yi wani ƙarin haske ba. Sadiya Umar Farouq ta fitar da wata sanarwa a ranar Litinin cikin makon jiya, tana musanta zargin hannu a badakalar da ake zargin James Okwete da aikatawa, tana mai jaddada cewa bata ma san mutumin da ake magana a kansa ba. Jaridar Punch ta ce tuni hukumar EFCC ta gayyaci ƙarin jami'ai da suka yi aiki da Sadiya don samun ƙarin haske akan yadda ma'aikatar ta tafiyar da al'amuranta a cikin shekara 6. Wani jirgi mai saukar ungulu mallakin rundunar sojin Uganda ya rikito kan wani gida da ke lardin Ntoroko a yammacin ƙasar, lamarin da ya kashe gaba ɗayan mutanen da ke jirgin da mutum guda da ke cikin gida, kamar yadda kakakin rundunar sojin Birgediya Janar Felix Kulayigye ya sanar. Kawo yanzu ba a tantance abin da ya haddasa hatsarin ba. Jirgin ya yi hatsari ne kusa da iyakar Uganda da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Rundunar sojin ta Uganda ta sha kai hare-hare ta sama kan ƙungiyar IS da ke da alaƙa da mayaƙan ADF, waɗanda suka yi hare-hare da dama a Ntoroko. Shugaba Yoweri Museveni ya buƙaci a samar da rundunar jami'ai masu sa kayan sarki domin tallafawa sojojin a yaƙin da suke da 'yan tawaye. Hukumar Hisba a jihar Kano ta ce ta kama wata babbar mota maƙare da kwalaben barasa sama da 24,000. Daraktan gudanarwar hukumar, Alhaji Abba Sufi ne ya bayyana haka ranar Laraba, lokacin da yake duba motar da jami'ansa suka kama cikin dare akan titin zuwa Zaria. Malam Abba Sufi ya ce jami'an Hisba suna aiki tuƙuru wajen yaƙar masu safarar miyagun ƙwayoyi da barasa zuwa jihar ta iyakokin ƙasashe maƙwabta. Ya kuma yaba wa jami'an hukumar kan yadda suke haɗa kai da masu ruwa da tsaki wajen yaƙar masu safarar giya a Kano bisa tsarin shari'a. A nasa jawabin, wani jami'in hukumar Fuad Ɗorayi ya ce an kama matuƙin babbar motar da ƙarin mutum biyu. Hukumar Hisba ta Kano ta saba kamawa da fasa kwalaben giya a jihar saboda a cewarta yin safara da shan barasa sun saɓa wa koyarwar addinin Musulunci. Aƙalla mutum 73 ne suka mutu sanadin fashewar wasu abubuwa guda biyu a kusa da kabarin janar ɗin ƙasar Iran Qasim Soleimani a ranar tunawa da kisan da Amurka ta yi masa, kamar yadda kafofin watsa labaran Iran suka rawaito. Tashar yaɗa labaran IRIB ta ce mutum 171 ne suka ji raunuka sanadin fashewar, yayin wani jerin gwano a kusa da masallacin Saheb al-Zaman cikin birnin Kerman na kudancin ƙasar.
Ta rawaito mataimakin gwamnan Kerman na cewa abin da ya faru wani harin ta'addanci ne. Wani bidiyo da ya karaɗe intanet ya nuna gawawwaki da dama a kan wani titi. Ɗaruruwan mutane ne aka ba da rahoton suna tattaki zuwa kabarin Soleimani ranar Laraba, a wani ɓangare na zagayowar ranar tunawa da Janar Soleimani, wanda aka kashe a wani harin jirgin Amurka maras matuƙi a ƙasar Iraki mai maƙwabtaka a shekara ta 2020. Ana ganin Soleimani a matsayin wani kusa mafi ƙarfin iko a Iran bayan jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei. A matsayinsa na kwamandan rundunar juyin juya hali da ke kula da ayyukan dakarun Ƙudus da kuma samar da makamai, kuma shine jami'in da ke tsara manufofin Iraki a faɗin yankin Gabas ta Tsakiya. Ɗan wasan tsakiya na Tottenham, Pape Matar Sarr, ya rattaba hannu a sabuwar yarjejeniyar tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar, wadda za ta ba shi damar sake shafe aƙalla shekaru 6.5. Sarr, ɗan Senegal mai shekaru 21, cikin wannan kaka ya doka wa Tottenham wasanni 18 tare da taimakawa ƙungiyar kaiwa matsayi ta biyar a teburin Firimiya, tazarar maki 6 tsakaninta da jagora Liverpool. Sabuwar yarjejeniyar ta Sarr na nuna cewa zai ci gaba da zama a Tottenham har zuwa nan da kakar wasa ta shekara 2030. Senegal dai ta sanya sunan matashin ɗan wasan a cikin tawagar da za su wakilce ta a yayin wasan cin kofin Afirka da ke tafe cikin wannan watan. Sai dai akwai tantamar yiwuwar zuwansa Ivory Coast, musamman bayan raunin da ya samu a wasan da Tottenham ta yi nasara kan Bournemouth da ƙwallaye 3-1. Tottenham bata fitar da cikakken bayani kan ko Sarr zai shafe lokaci mai tsawo yana jinyar raunin ko akasin haka ba. To, duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ni Rukayya Muhammad ke cewa mu kwana lafiya.